Danna mana wannan alama na subscribe na jan rubutun nan, sannan sai a ainihin danna ƙararrawan sanarwa, sannan a yi danna liking kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su amfana. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yawwa, barkanmu da wannan lokaci insha Allahu ta'ala. Ga nan wani sirri na mujarrabi mai matuƙar amfani ga almajirai insha Allahu. Idan waton kana so, sirri ne na rauhanai. Idan kana so duk wanda ya zo gunka ka riƙa faɗa masa, ka ringa waton faɗa mai, ka faɗa mai matsalan shi kafin nan ya furta. Kamar in kana so ka san abin da yake zuciyan shi kafin nan ma ya furta, in ma ya zo gunka da wata matsala kafin nan ya furta, ka faɗa mai abin da yake damun shi da kuma matsalarsa duka. To insha Allahu ta'ala, yanda za ka yi shi ne, za ka nema kan baƙin maciji. Idan ka samu kan baƙin maciji, sai ka buɗe bakinsa. In ka buɗe bakinsa, sai ka sa ƙasa a cikin bakin, ka sa wake ƙwaya uku a ciki, sai ka shuka shi har ya fito. Idan ya fito ya girma, amma da wannan hatimi da ka gani, da wannan hatimi da kuma wani aya, za mu rubuta muku ayan ɗin ake haɗawa da shi ake rubutawa, sai a wanke kullum ƙafa uku, kana waton yayyafawa kan, kana yayyafawa kan maciji da ka shuka har zuwa ya fito. To idan ya fito insha Allahu, ya fito ya yi wake, yawwa, ya yi ‘ya'ya kenan, ya wake, sai ka ɗebi ‘ya'yansu ka dake ka zuba su a ruwa kullum, ka kuskure baki da daddare da ruwan. Eh, kullum ka kuskure baki da daddare da ruwan, sannan ka kuskure baki da ruwan da daddare, sai kana wuridin zalika hulhul ba'u, zalika, zalika hulhul ba'u, zalika kun fayakunu 4444. Shi ma wuridin za mu rubuta muku. Sannan ga wani hatimi za mu rubuta muku wani, za mu nuna muku wani hatimi, za mu ɗaura shi a kai wanda za ka rubuta shi a gaban ka kan yashin mai tsarki, sai kana wurdin kana kallon hatimi. To insha Allahu ta'ala za ka yi mamaki sosai. Kuma lokacin wurdin ana yin hayaƙi da turaren shajarul ajaibu. Eh, shajarul ajaibu. Eh, lalle kuwa insha Allahu ta'ala. To za a yi mamaki, masha Allah. Yawwa, sannan kuma waken fa idan an cire shi, daka shi za a yi, sai a zuba shi a ruwa kullum da daddare a kuskure baki, sai a yi wannan aikin har zuwa waken ya ƙare. A yi aikin ko tsawon kwana 7 ko kwana 14, insha Allahu ta'ala za a ga abin da muka ce da izinin Allah ta'ala. Lalle kuwa insha Allahu duk abin da mutum ya zo wurinka nema ko yake so ya sani, to kafin ma ya faɗa za ka masa bayani. Lalle kuwa masha Allah.